الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام ميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Daga irin abin da Allah subhanahu wataala yake nuna mana na daga wato hikima Alkur'ani da mamakan cikinsa. Gashi wannan sura ta ƙare mana da wato ambatan mutum ya kankame igiyar Ubangiji, ya kama Allah subhanahu wataala, a tara hankali ga Ubangiji subhanahu wataala. Shine abin da aka rufe mana wannan aya da shi: wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara, la ilaha illahu, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Abin da aka faɗa kenan, duk wani abu halakakke ne shi zatin Ubangiji. To bayan wannan sura ta gama, wace ce ta biyo baya? Sai Suratul Ankabuti, sura gizo-gizo. Ma'anar wannan shine mutum ya kankame Ubangiji subhanahu wataala, kama Allah shine dahir. In ka aminta da Allah, ka tsaya ƙofar Ubangiji, to Allah ya aminta da kai, ba za ka taɓa samun wani cikas a rayuwarka ba. To wannan maganar an gama ta, ta zauna zaman ƙafafuwanta. To kuma gaba fa sai kuma Ankabutu, ma'ana wanda ya kama wani Allah, ya aminta da wani Allah, ya jingina ga wani Allah, to misalin wanda ya ɗauki gidan gizo-gizo shine gida. Shine abin da yake nuna kenan. Ka kama Allah, ka aminta da Ubangiji. Wani Allah kuma ka ɗauke shi a matsayin yanar gizo-gizo. Shine aka ba da Suratul Ankabut, ita biyo bayan wancan amincin da Allah yake ba mu a baya.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Yanzu mutane suna zaton a ba su haka kawai, ba za a dinga jarraba su da bala'o'i da musibobi daga Allah ba, dan sun ce sun bayar da gaskiya, ba za a dinga jarraba su ana ganin ƙarfin imanin nasu ba?
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce wallahi mun dinga jarraba mutane gabanin su wanda suka ce sun bayar da gaskiya, an dinga jarraba su da musibai iri-iri dan Allah ya bayyana masu gaskiya cikin imaninsu da makareta a cikin da'awar imanin.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا.
Yanzu ma abota aikata abin da yake na mummuna suna zaton za su tsere wa Allah ne?
ساء ما يحكمون.
Wallahi abin da suke hukuntawa ya munana.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Wanda ya kasance yana ƙaunar gamuwa da Ubangiji, lalle alƙawarin Allah mai zuwa ne na alƙiyama.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin maganganun bayansa, masani da ayyukansu.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Wanda yake jihadi cikin goge ransa da kuma gyara ransa da fitar da cutar da ke cikinta, to sakamakon jihadin nan ya tabbata akan kansa.
إن الله لغني عن العالمين.
Wallahi Allah mawadaci ne gabaran mutane da aljannu da mala'iku da wasunsu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyawawa, za mu kankare musu miyagun ayyukansu.
ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Wallahi za mu saka musu kyakkyawan abin da suke aikatawa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Mun mutum wasiya da kulawa da kyautatawa ga iyayen nan nasa.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Ko da za su tilasta ka akan ka shirkanta abin da baka da ilimi a kansa a cikin Ubangiji, to a nan fa Allah bai izinin ka bi iyaye ba. Saboda me? Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Allah ya ce a bi iyaye, ya ce abu dukkan wanda ya kamata ya ce a bi shi, amma idan iyayen da duk wanda zai umarni da abin da ke na saban Allah, to a nan ba za a bi shi ba.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Makomarku ta tabbata zuwa gare ni, zai labarta muku da abin da kuke aikatawa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata aiki managarci, za mu shigar da su a cikin bayin Allah managarta cikin aljanna.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Akwai daga mutane wanda suke cewa sun ba da gaskiya da Allah, amma fa idan aka cuce shi a cikin lamarin Ubangiji din, to sai ya sanya wannan cuta da aka yi masa kamar misalin azaba ce daga Ubangiji.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Idan taimako ya zo muku kun muminai daga Ubangijinku, sai ya dinga cewa sun mun kasance tare da ku, su ma yana son a bashi wani abu na ganima.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟
Shin ba Allah ne masani da abin da ke cikin zukatan talikai ba? Shi ne mafi sani da komai.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Da sannan Allah zai bayyana waɗanda suke imani na gaskiya, zai bayyana waɗanda suke munafukai cikin imanin su.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم.
Kafirai suka dinga cewa da muminai wai su daka tasu, su ma su kafirci, shikenan sai su ɗauke musu kusakuran ayyukansu.
وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء.
Allah ya ce ina, ba wani kafiri wanda zai iya ɗauke wani mumini wani abin da yake na kuskurensa.
إنهم لكاذبون.
Hakika su makareta ne kan cewa idan aka bi su, aka bi abin da yake na sabon Allah, abin da suke so a yi, za su ɗauke kusakurai.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم.
Da sannu za su dinga ɗaukar nauye-nauye nasu da suka aikata tsakaninsu da Ubangiji, za kuma su ɗauki wasu daban tare da wato akan kansu wanda suka ɗauka na muminai.
وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Kuma za a dinga tambayar su ran alkiyama kan abin da suke kage suke danganta wa Ubangiji.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Wallahi mun aiko Annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya zauna a cikin su, an ce su wato su 40 ne, wato sun kai kimanin, ya zauna a cikin su kimanin shekara 1000 babu 50, ina kiransu zuwa Allah, amma ba su ba da gaskiya da shi ba, sai muka kama su da ruwan tufanu a halin sun zalunci kawukansu da shirka da kin ba da gaskiya da Annabi Nuhu.
فأنجيناه وأصحاب السفينة.
To sai muka tsayar da shi, shi da ma'abuta jirgin ruwansa.
وجعلناها آية للعالمين.
Muka sanya halakar da su aya ne ga talikai.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه.
Ka ambaci labarin Annabi Ibrahimu lokacin da yake cewa da mutanen ku tsorci Allah, ku bauta wa Allah, sannan ku biyayya gare ni.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shi yafi alkhairi gare ku in kun kasance kun san haka, to sai ku aikata shi.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا.
Yi ga abin da kuke bauta na gumaka dai, wato ba shi da wani amfani, kuna wato yin abin da yake na kirkire ne kuna danganta wa Allah.
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa mallaka yin arziki gare ku.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
Ku nemi arziki daga Allah, ku bauta masa shi kaɗai, sannan ku yi godiya gare shi kan nemominsa.
إليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم.
In kun kareta, to lallai ku sani al'ummatai sun kareta annabawansu gabaninku.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai da aikin Allah bayananne.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده.
Shin ba su gani ba ne ya Allah yake farin halitta daga bai ga misali da komai ba, sannan kuma ya kashe su ya sake dawo da su bayan mutuwar su?
إن ذلك على الله يسير.
Lallai yin wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
Sai ne ku tafiya a doron ƙasa, sannan ku duba ku gani ya Allah yake farin halitta irin yadda ya halicce ta, kuma sannan ku ga ya Allah yake sake dawo da ita a cikin sabuwar halitta.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء.
Yana azaba ga wanda ya so daga bayansa, yana jin kan wanda ya so daga bayansa da rahaman nan tasa.
وإليه تقلبون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء.
Ku ba za ku iya tserewa Allah a doron ƙasa ba, sannan ba za ku iya tserewa Allah a cikin sammai ba.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da majibincin lamari ko mataimaki ba Ubangiji ba.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي.
Waɗanda suke kafircewa da ayoyin Allah da gamuwa da shi, waɗannan ne suke ɗebe haso daga rahamarsa, shine aljannarsa.
وأولئك لهم عذاب أليم.
Waɗannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار.
Mutanensa ba su ce komai ba, sai suka ce kawai ku kashe shi ko ku sashi a wuta ku ƙone shi. Allah sai tsira da Annabi Ibrahim daga wannan azaba suke so su yi masa ta ƙona shi a cikin wuta.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abu an bato akwai ayoyi ga mutane masu gaskatawa da kaɗai ta Allah.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa, wallahi abin da kuke riko na bautar wani Allah gumaka ne da kuke bauta musu ba Ubangiji ba, kuna soyayya tsakaninku da su.
A cikin rayuwar duniya.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا.
To sannan ran alkiyama shashin ku zai kafirce da wannan bautar da kuke wa shashi, shashin ku zai dinga tsine wa shashi ran alkiyama.
ومأويكم النار.
Dukan ku jahannama ce makomar ku.
وما لكم من ناصرين.
Ba ku na mataimakan da za su hana muku azabar Ubangiji.
فآمن له لوط.
Annabi Lutu sai ba da gaskiya da Annabi Ibrahimu.
وقال إني مهاجر إلى ربي.
Sai ke cewa ni zan hijira zuwa Ubangiji na.
إنه هو العزيز الحكيم.
Wallahi Ubangiji na mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarin sa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Sai muka kyauta ga Annabi Ibrahimu, muka ba shi Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu.
وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب.
Muka sanya annabci a cikin zuriyarsa, sannan muka sanya ba da littafi, shine wato Attaura kenan, da kuma Alqur'ani.
نعم، وآتيناه أجره في الدنيا.
Muka ba shi ladansa a cikin duniya da lahira.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wallahi lalle Annabi Ibrahim yana cikin managartan bayin Allah a ranar lahira.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة.
Ambaci labarin Annabi Ludu lokacin da yake cewa da mutanensa, dan me kuke zuwa da mummunan aiki?
ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wannan aiki da kuke aikatawa ba fa wani wanda ya riga ya ku da shi daga cikin talikai, mutane ko aljannu.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل.
Dan me kuke zuwa mazaje, kuke yanke hanyoyi, kuke mutane fashi?
وتأتون في ناديكم المنكر.
Sannan a cikin mahaɗarku ta dare kuke zuwa da abin da yake mummuna na sabon Allah.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Mutanensa ba su ce komai ba, sai suka dinga cewa ya zo musu da azabar Allah in ya kasance daga masu gaskiya cikinta.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Yace Annabi Ludu ya ce, Ubangiji na, ka taimake ni kan waɗannan mutane masu ƙaryata ni.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية.
Lokacin da manzanninmu suka zo wa Annabi Ibrahimu da albashir na halakar da waɗannan mutane, sai suke cewa za mu halakar da mutanen wannan alƙarya, mutanen Annabi Lutu.
إن أهلها كانوا ظالمين.
Wallahi mutanen ta sun kasance kafirai.
قال إن فيها لوطا.
Sai Annabi Ibrahim ya ce, to ai akwai Annabi Lutu fa a cikinta.
قالوا نحن أعلم بمن فيها.
Suka ce ai mun fi ka sanin wanda yake cikinta.
لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Suka ce wallahi za mu tsirar da shi da danginsa sai matarsa wadda ta zama cikin ababen bari cikin azabar Ubangiji, dan wato ta bata ba da gaskiya da shi ba, tana tare da wa'ancan mutanen.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Lokacin da manzanninmu suka zo Annabi Lutu, sai aka bakanta fuskarsa da ganin su, kirjinsa ya kunci da ganin su, ba wai dan baya son su ba. Ina maraba da zuwan su, amma yana jin takaicin abin da za a zo a yi masa na wulakanci a cikin su.
وقالوا لا تخف ولا تحزن.
Suka ce masa kar ka ji tsoron komai kuma kar ka yi bakin ciki kan abin da za su aikata mana.
إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Wallahi za mu tsere da kai da danginka, sai dai matarka za ta zama daga cikin yan uwansu a cikin halakarwa.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Suka ce hakika za mu saukar da azaba kan mutanen wannan alƙarya daga cikin sama saboda abin da suke kafircewa da shi.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ya ce wallahi mun bar aya bayyananniya ta halakar da mutanen Annabi Ludu ga mutane masu hankalta, dan su ne waɗanda dai wato ba a ji irin waɗanda Allah ya wa narkon bala'in halakarwa irinsu ba. Aka sa mala'ika Jibrilu isa fuka bakin sai ya ɓaɓɓako su, sai da ya daga su sama. An ce sai da aka dinga jin carar zakara da karuna kuka, sannan ya kifar da su. A wannan kaɗai ma ta isa. To bayan wannan kifarwar, sannan aka ɗebo tsakonkwani daga wutar Sijjinu, aka dinga ruwan wuta a kansu. Kowane dutse sai ya fasa ƙasar, gawar tasu ma da sun riga sun mutu sun rugurguje a ƙar, kuma sake rugurguza su da wannan ruwan dutsen wutar jahannam, kuma a ƙasa da su. Haka Allah ya musu. Sun zo da aikin da yake mummuna, Allah ya zo musu da azaba mummuna. Shi sa Allah yake cewa ya bar wannan ayar da ya musu aya ce har zuwa wanda suke bayan su zuwa tashin alkiyama.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر.
Mun aiko zuwa Madiyanu dan uwansu a cikin kabila, ya ce ya ku mutane na, Ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa ba shi ba.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku yi barna a doron ƙasa, kada ku yi barna.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai suka ƙaryata shi, sai tsawa ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
وعادا وثمودا.
Mun halakar da Adawa, mun halakar da Samudawa.
وقد تبين لكم من مساكنهم.
Kuma ya ku mutanen Makka, ya bayyana gare ku, kun san gidajen Adawan da Samudawan, kun san me yasa muka halakar da su.
وزين
Mun halakar da su ne a sakamakon ƙin ba da gaskiya da annabin da Allah ya aiko musu. Ko kuma gashi an kawo muku manzon Allah, kun ƙi ba da gaskiya da shi.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Shaidan ya ƙawata musu ayyukansu na kafirci da sabo, ya tare su gaburan hanyar gaskiya, ba su kasance masu ganin gaskiya ba.
وقارون وفرعون وهامان.
Mun halakar da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wallahi Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, amma sai suke girman kai a doron ƙasa, ba su kasance masu rige zuwa aikin alkhairi ba.
فكلا أخذنا بذنبه.
Ba su kasance za su iya tsere wa Ubangiji ba, kowanne Allah ya kama shi da zunubinsa.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Akwai daga cikinsu wanda Allah ya aiko musu tsakonkwani suka jefe su irin yadda aka yi wa Samudawa.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Akwai daga cikinsu wanda aka sa mala'ika Jibril ya tsawa gare su irin yadda aka yi wa wato mutanen Annabi Salihu.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Akwai cikinsu wanda aka kisfe ƙasa da su kamar da aka yi wa Ƙarunu.
ومنهم من أغرقنا.
Akwai cikinsu wanda aka nutsar da su a cikin ruwa kamar da aka yi mutanen Annabi Nuhu.
وما كان الله ليظلمهم.
Duk wannan abin da Allah ya musu ba zalunta su Allah ya yi ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai su ne suka zalunci kawukansu, domin su suka yi kafircin da ya jawo Allah ya musu haka.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Misalin waɗanda suka riƙe ababen bauta ba Allah ba, suke neman wani amfani daga gare su, kamar misalin gidan gizo-gizo ne wanda ya ɗauki gidansa gida.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Gashi kuma Allah ya ce mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo. Inda sun kasance mutane sun san haka, da masu bautar wani Allah suna can za su samu wani amfani, da sun san haka da ba za su bautar tasu ba.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Kullum mukan yi ishara zuwa ijazi na Alkur'ani da ke cikin wannan aya.
إن الله يعلم.
Allah subhanahu wataala wato yana ƙoƙarin cewa idan ya faɗi abin da ya faɗa Alƙur'ani, to ba fa yanda za a yi a iya samu saɓanin haka. Dole abin da ya faɗa sai ya tabbata. Allah yana gaya mana cewa مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا، اتخذت بيتا. Misalin wanda suka riƙe ababen bauta ba Allah ba, kamar gizo-gizo ne, اتخذت بيتا, wadda ta ƙera gida, ta gina gida. To wannan ta'un nan ta'u ta'anis ce. Allah bai ce كمثل العنكبوت اتخذ بيتا ba, sai اتخذت بيتا. An nuna cewa aikin nan mace ce ta yi shi. To me Alƙur'ani yake nufi da wannan? Cewa ai gidan gizo-gizo, wannan yanar da ake sakawa gizo-gizon, ba namiji ne ke ba. Da aka yi bincike, aka yi bincike, sai a gano cewa mace ce take yi. Namijin gizo-gizo wato ba shi da hazzi a wajen yin saƙa wannan gidan da suke zama a ciki. Saɓanin mutane, su mutane namiji ne zai gina gidan, matar ta zo ta shiga cikin gidan. Amma su gizo-gizo matar ce mai gidan, ita za ta yi saƙa gidan, sannan ta gayyato mijin su zo zauna a ciki. To da aka yi bincike sai a gano cewa namijin gizo-gizo bai da wata basira ta iya ƙera wannan gidan da suke zama a ciki. Matar Allah ya ba wannan hikimar. Saboda haka Alƙur'ani irin yadda ya faɗa nan, dole haka abin ya tabbata, matar ce mai wannan aikin.
نعم. إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Kuma wannan gidan yana da rauni a irin yadda ake ganin sa a yadda yake haka. Amma da za a dinga taro saƙar tasa, a tara ta da yawa, ana tarawa, ana haɗawa, ana haɗawa, ana haɗawa, ana tufkawa, ana tufkawa. Idan aka tara ta da yawa, to kuma tana da ƙarfi. Sai tana 'yar kaɗan ne za ka iya tsatsaga ta, amma da za a haɗa ta, a haɗa ta, a haɗa ta, to kuma za ta yi ƙarfi sosai. Komai na Allah akwai irin hikimarsa. Na tambayi masu harkar intanet, me yasa suka sa wa wannan abun nasu yanar gizo-gizo, yanar gizo? Sai suke cewa ai saboda wai ita shi gidan gizo-gizo Shine wanda in ya tashi yana haɗa nahiya da yawa ne. Zai ɗauko saƙa tasa haka zai ta ƙatuwa, wato zai zama yana da kamar fuloli wanda suka ɗaɗɗaura gidan. Da wahala ka share shi lokaci ɗaya. In ka cire nan to akwai nan, in ka cire nan akwai nan, in ka cire nan akwai nan. Ma'ana shaƙa tana da faɗi sosai, kuma ya saka filoli wanda sun ɗaɗɗaure ta da yawa. Da wahala a share shi lokaci ɗaya. To wai ma'ana ita wannan sun kira ta da haka ne saboda idan da a ce hanyar sadarwa kamar lantarki, in aka bi ta inda ta zo aka datse wayarta, shikenan ta gama. Amma ita yanar gizo-gizo idan ana so a share ta gaba ɗaya sai an yi aiki mai wahala, sai an daɗe kafin a cire ta gaba ɗaya. Saboda haka za a iya daddatse hanyoyi na sadarwa da abubuwan da ake amfani da su, misalin kamar hanyar ruwan sha a datse sai a je na samu, wayar lantarki a datse a je na samu. Amma ita harka yanar gizo-gizo da wahala a cire ta gaba ɗaya, saboda sun mata hanyoyi daban-daban daban-daban daban masu kama da wannan yanar ta gizo-gizo. To kaga ashe dai ambatansa da Allah ya alƙur'anin ne, ashe gashi hikima ta sama tana ƙara fitowa yanzu. Har ci gaban da yake ba a irinsa yanzu a duniya, har ana ɗauko wata hikima ta sama ana raba mata wannan hikimar da a yau ba a da irinta a duniya.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Wanda za su dinga cewa dan me Allah zai ambaci gizo-gizo alƙur'ani, ashe ba abin wasa ba ne. Na'am.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Wallahi Allah ya san abin da kuke bauta masa wanda ba shi ba, ko mai kankantarsa.
وهو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
وتلك الأمثال نضربها للناس.
Wancanan ka misalce misalce na alkur'ani muna sanya su ga mutane don su dinga fahimtar ta.
وما يعقلها إلا العالمون.
Amma ba kowa ne ke fahimtar su ba sai ma abota tunani daga cikin su.
خلق الله السماوات والأرض بالحق.
Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga masu imani da Allah.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Ka karanta abin da ake wahayinsa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama na alkur'ani, sannan ka tsaye da sallah da haƙoƙinta.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر.
Domin wallahi sallah tana hani ga abin da yake na alfasha, tana hani ga mummunan aiki.
ولذكر الله أكبر.
Kuma amma wallahi ambaton Allah shine mafi girma daga waninsa ne daga ibadodi.
والله يعلم ما تصنعون.
Allah yana sane da abin da kuke aikatawa kuma zai saka muku.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Kada ku yi jayayya da ma'abota littafi sai da abin da yake mafi kyau daga gare su, sai dai waɗanda suke zalunci daga cikinsu.
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد.
Ku ce da su ga waɗanda suka karɓi suka yadda su ba ku jizya, to ku ba su labarin cewa mun ba da gaskiya da Allah Ubangijinmu Ubangijinku, da abin da aka saukar zuwa gare mu da abin da aka saukar zuwa gare ku duka mun gaskata da shi. Allah mu an bautan mu guda ɗaya ne, Allah ku da kuke bautawa shi ma guda ɗaya ne.
ونحن له مسلمون.
Mu masu biyayya ne ga Ubangiji.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب.
Haka ne muka saukar da Qur'ani zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به.
Waɗanda muka ba su attaura da waninta suna ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ومن هؤلاء من يؤمن به.
Akwai daga cikin mutanen Makka ma waɗanda ke ba da gaskiya da shi.
وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Babu wanda ke musu da ayoyin mu sai mutane kafirai.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Ba kasance ba ya sallallahu alaihi wa sallama kana karanta wani abu kafin alkur'ani, sannan baka rubuta shi da hannunka na dama.
إذا لارتاب المبطلون.
In ko da haka ne, da a ce kafin zuwansa da alkur'ani an samu manzo Allah yana rubutu ko yana karatu, to dama yana zuwa da alkur'ani cewa za su dama shi ya rubutu abinsa. To sai Allah ya kaddara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne ummi, wato mai takama da wahayi ne, baya rubutawa baya karantawa. Saboda haka tunda ko bai taba rubutawa bai taba karantawa ba, ya zo da abin da ya gajiyar da masu rubutu da karatu, ba a tabbatar da wani abin daga Allah yake.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Bar dai shi Alkur'ani ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan waɗanda aka ba su ilimi.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Babu wanda yake musu da ayoyinmu sai mutane azzalumai.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه.
Suka dinga cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu ayoyi ba zuwa gare shi daga ubangijinsa, irin abin da aka ba annabawan da suka zo kafin shi, irin ayoyin Annabi Musa na sanda da su taguwar Annabi Salihu.
قل إنما الآيات عند الله.
Hakika zuwa da ayoyi ya tabbata daga Allah.
وإنما أنا نذير مبين.
Hakika dai ni mai gargaɗi ne bayyanawan gargaɗi gare ku.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Shin bai ishe su mamaki ba cewa mu ne muka saukar maka da Alkur'ani wanda ake karanta shi a gare su?
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Wallahi a cikin wannan akwai rahama, akwai ambato ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا.
Ce ne Allah ya isa mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta.
يعلم ما في السماوات والأرض.
Ya san duk abin da ke sammai da ƙasai.
والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah sannan sai kafircewa da abin da yake na waɗanda suke ba da gaskiya da wato abin da ake bautawa na wannan Allah, suke kafircewa da Allah daga cikin ku, waɗannan su ne ainihin tababbu.
ويستعجلونك بالعذاب.
Suna ta neman garajen saukar azaba daga gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب.
Ba dan ajali abin ambato ba da Allah ya kayyade cewa a cikin sa zai musu azaban nan, to da azaba ta zo musu da wuri.
وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Da azaba ta zo musu a cikin lokacin da ba su hasashen zuwanta.
يستعجلونك بالعذاب.
Suna neman garajen saukar azaba daga gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Wallahi jahannamu mai kewayewa ce da kafirai.
يوم يغشيهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
A ran da azaba ke lulluɓe musu daga samansu kuma daga ƙarƙashin kafafuwan nan nasu.
ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Ake cewa da su waɗanda na abin da kuke aikatawa na sakamakonsa.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة.
Ya ku bayina waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani lallai ƙasa ta mawadaciya ce, in ji Ubangiji.
فإياي فاعبدون.
Inda duk yasa kuka samu sauƙin biyayya gare ni, to ku je ku bauta mu a wannan gurin. In mutum ya samu takura, wato a inda yake ba zai iya samun damar da zai tsaye da ibada irin yadda ya kamata ba, to sai ya hijira. Wannan na nuna cewa Allah bai rufe ƙofar hijira ba. Duk inda ka samu takura akan addinin ka, ba za ka iya bauta Allah yadda kake so ba, to har abada, har alkiyama ta tsaya, Allah bai rufe ƙofar hijira ba. Don haka za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda wato ya fara buɗe hijira a cikin al'ummar tasa sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ibrahimu, sanda aka yi masa abin da aka yi masa na jifawa a wuta, bayan Allah ya tsira da shi, ai shi ma barin garin yayi, ya canja wani wurin.
كل نفس
Kuma za a ga duka magabata duk sun ɗauki wannan sunnar, in dai sun samu kansu a wannan takurar, to suna barin guri. Shehu Usmanu ya yi hijira, ga sunan da dama duk wanda magabatan namu sun yi hijira su ma.
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa.
ثم إلينا ترجعون.
Sannan zuwa gare mu ake mai da ku don mu saka muku.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, za mu zaunar da su a cikin aljanna, a cikin sorayen bene, kuma ƙoramai suna kwarara ta ƙarshinta. In sun shiga kuma ba nan da za su fita, sai sun dawoma a cikinta.
نعم أجر العاملين.
Madalla da kyakkyawan aiki na masu kyakkyawan aiki.
الذين صبروا.
Kyakkyawan sakamako kuma abuta kyakkyawan aiki.
نعم، الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su ne masu yin juriya kan cutar mushrikai, masu yin juriya kan hijira da waninta, sannan suke dogaro da ubangijinsu.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها.
Akwai da yawa daga dabbobin da Allah ya halitta wanda ba sa iya ɗaukan abun amfaninsu na arzikinsu su kai wa kansu, wanda wato sai na Sufyanu dan Uyainatu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa a cikin halitta Allah abinda ma ya fice Da cewa ya ɗebi abincinsa ya je ya ɓoye don ya ci wani lokaci, bai wuce mutum da tsuntsu da mutum da ɓera da tururuwa. Su kaɗai ne waɗanda suke zuwa su yi sto su ɓoye wani abin da za su ci. Amma sauran dabbobi, sauran halittu, babu wani wanda yake da sto ɗinsa. Allah ne yake kaddara masa abin da zai ci. Wasu na ƙarƙashin duwatsu, haka Allah zai kai musu. Wasu na ƙarƙashin ruwa, haka Allah zai kai musu abin da za su ci.
الله يرزقها وإياكم.
Allah ne ke arzuta su da kuma gaba ɗayan ku.
وهو السميع العليم.
Shi ne mai jin abin da ake faɗa, masani da halin bayansa.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci samai da ƙasai, wane ne ya hore rana da wata, za su ce maka Allah ne.
فأنى يؤفكون.
To sai ka ce musu, yanzu kun san haka, amma me yasa ake kawar da ku gaburan ba da gaskiya da shi?
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Allah ne sarkin da yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama daga bayansa, shine mai takure arziki ga wanda ya so daga bayansa don ya jarabi kowannen so.
إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi Allah hakika masani ne shi da komai.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله.
Wallahi in ka tambaye su wane ne wanda ya saukar da ruwa daga sama ya raya ƙasa da wannan ruwa bayan bushewarta, za su ce da kai Allah ne.
قل الحمد لله.
Ce ne godiya ta tabbata ga Allah bisa tabbatar hujja a kanku da bakin kuma gashi kun faɗa.
بل أكثرهم لا يعقلون.
Sai dai yawancin su ba su hankaltar abin da yake warware maganar su da kuma aikin su.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Ita wannan rayuwa ta duniya ba ta kasance ba sai wasanni ne kadai da ruɗi a cikinta.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Wallahi idan lahira ce tabbatacciyar rayuwa, da sun kasance sun san haka, ba za su fifita duniya kan lahirar ba.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Idan suka hau cikin jiragen ruwa, sun ga cewa wato damansu da haunansu ba komai sai ruwa, to a nan na za su dinga kiran Allah suna tsarkake kira zuwa gare shi. An san shi jirgin ruwa, wato daga cikin mamakinsa, idan mutum ya shige shi, duk inda ya minti 10 ina tafiya a cikinsa zuwa minti 20, to zai ga duk duniya kamar babu komai sai ruwa. To da sun ga wannan ruwan, ruwa gaba ruwa baya, a sannan sai a tuna Allah kuma a dinga kiran Allah ana tsarkake kira zuwa gare shi.
فلما نجيهم إلى البر إذا هم يشركون.
Ko da zaran ya tsira da su zuwa doron ruwa, sai su dinga shirkantawa da Allah, sai su dinga cewa wai yanzu kuma sun taka tsauri, sai su koma kan shirkarsu.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Allah ya ce su kafirce din da abin da muka ba su na daga ni'ima, su je su dinga jin daɗi da abin da muka ba su a cikin haɗuwa cikin bautar gumaka, da sannan za su san me sakamakon su.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم.
Shin ba su gani ba ne mu ne muka sanya musu harami amintacce, shine Makka, ana feffauce mutane daga daura da su wanda suke ba a cikin Makkan ba? Yau a kai wannan hari, gobe a rusa wancan, jibi a sace wancan, amma su suna nan lafiya kalau.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
To yanzu da gunki suke ba da gaskiya suke kafircewa kuma da ni'matullahi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه.
Ba mafi zalunci a gurin Ubangiji daga wanda ya karyata da gaskiya lokacin da ta zo masa, ko kuma ya karyata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Shin ba jahannama ce makoma kafirai ba? Ita ce ya Ubangiji.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Wallahi waɗanda suke jihadi a cikin haƙƙin mun ji Allah, suke jihadi a cikin wato tabbatar da yaƙi da zuciyarsu akan su samu yaddanmu, to ya ce Allah ya alƙawari, shi kuma ya ce wallahi sai ya shirye su zuwa tafarkai masu kewa zuwa gare mu. Wayannan su ne wato subul sayr ila Allah subhanahu wataala, wanda ake cewa da su a turuq sufiya, hanyoyi waɗanda ake bin su don wanke zuciya da kuma wato ƙoƙarin danna kai akan a tirsasa ta akan ta dinga kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne turuq sayr ila Allah subhanahu wataala, kuma su ne a turuq sufiya. Allah yake cewa wanda suke jihadi a cikin goge rawukan nan nasu da wato saba musu da bin Diddigin kwaikwayon shugaba sallallahu alaihi wasallama zai shirye su zuwa subulana, subulu sayr ilallahi. An ce sai ce subulu, wato jam'u sabilin, hanyoyi kamar da ruku kenan. To kuma dan ya tabbatar mana da cewa wato subulan nan ruku sufiya Allah yake nufi da su, to sai ya cika sada ya rufe ayar da cewa:
وإن الله لمع المحسنين.
Wallahi Allah yana tare da ma'abota bauta masa cikin makamul ihsani. Shi makamul ihsani duka malamai, wato salafan wa khalafan, da magabata da majinkita, sun gama akan cewa ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kuma duk wannan an yi ijma'i kan cewa shine abin da ake kiransa a tasawuf. Subulan nan da Allah yake faɗa, dan ya tabbatar da cewa duruku yake nufi, sai ya rufe ayar da cewa wa inna Allaha lama'al muhsinina, ina tare da masu bauta masa a cikin maqamul ihsani.
Barakallah. Na'am.